Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'an duniya gaba ɗaya. Ina yi ma kowa da kowa fata alkhairi kamar yadda nake yi ma kaina. Taƙaice isar muku ta kotan ku gaba ɗaya, ina yi ma kowa da kowa fata alkhairi. Ni ne naku Aibo Hassan. Ina ganin ɗumumuwa saman social media, wanga shi nashi, wanga shi nashi, wanga shi nashi game da Isaka an zo Maraɗi an yi mai kara, an yi mai itace. Kusan da sanin wa in kai ɗan Maraɗi ne, kai ɗan cikin garin Maraɗi, kai masoyina ne kai. Ka san da sanin cewa duk abin da ka nuna a kan Isaka, raba ni da Isaka sai dai Allah. Ko Isaka ko Zakiru ko ma wane ne ko Abba kowa. Mu fa duka wallahi summa tallahi mu duk abin da ka ga muna yi wallahi summa tallahi kan mu haɗe shi. Tunda duk inda muka haɗu ba ka iya raba mu, ko ba gaskiya ba. Amma ni domin Allah ban ji daɗin abin da aka yi ba har ya kai ana ɗumi saman social media ana faɗi kuma a ce Maraɗi. Shi ne nuna rashin jin daɗi. Ku san da sanin cewa masu yin haka nan masu neman fallasar da Maraɗi ne, ba masu neman ci gaba ga Maraɗi ba ne. Ba haka nan ne ba. Shi lokaci in ya zo ba yi da magani ba. To don haka abin da zan ce muku, don Allah don Annabi mutane mu san me muke yi gaba ɗaya. A yanzu cikin halin da ake, ni da Isaka muna waya da ba kwa tunani. Muna gane ma juna da ba kwa tunani. Ni da Zakiru muna waya da ba kwa tunani. Muna gane ma juna da ba kwa tunani. Haka Abba shi ma. To abin da zan gaya muku, duk abin da kun ga muna yi mu fa wallahi shiga tsakaninmu sai dai Allah. Wallahi sai dai Allah. Tunda Allah ya riga ya yanko mana abincin mu ɗaya. A gani sana'ar mu ɗaya kenan, dole ne komi abba ka san ɗan uwanka, dole ne wani lokacin sai ka so shi. Domin Allah ne ban ji daɗi ba har aka kai ana ɗumumuwa ana cewa Maraɗi ne aka yi masarauta haka nan. Kenan ka gani ni tunda nake zuwa Doso ba su taɓa nuna min cewa eh bar su yi min wani abu. Bancin soyayya wallahi ba su taɓa nuna min haka nan ba. Haka 'yan Tawa, tunda nake zuwa cikin 'yan Tawa ba su taɓa nuna min wani bambanci ba. Suna nuna min soyayya da ba a tunani. Haka Niamey. Tunda Allah ya yi ni mutumin mutane, jama'a bai kamata ba a ce jiha ta ce an kai abin da bai kamata ba. Dan Allah dan Annabi mutane, ku neman muna mutunci ga jihar mu, ku neman muna inganci da girmamawa ga jihar mu. Maraɗi jiha ce, babbar jiha, wa jihar da ta kamata a ce a Nijar mu abin da muke so a ce to in aka motsa a ce Maraɗi ta hito cikin wajen ladabi da biyayya da mutunta ɗan adam. Bai kamata a ce ba kowane lokaci abu ya motsa ko wani abu abun kai sai ka ji an ce Maraɗi. Bai kamata ba mutanen mu, dan Allah dan Annabi. Ba na yi wa gama magana ba ne don in ƙuntata ma wani ko don in ba wani abu gani, na yi ta ne saboda mu gane ma juna da cewa ni kan kaina da kuke gani ina wakiltar Maraɗi saboda ku saya min mutunci ga jama'a yadda 'yan jihohi sun ka mutunta ni, ya kamata duk kowane ɗan jiha, kowane ɗan kokowa a ce an mutunta shi haka nan. A ba jama'a gane da haka. Isaka ina gabana da ba kwa tunani. In in so in ga in so Isaka yana gabana. Takobi shida ke ga Isaka. Ni nawa garan. An san komi lokaci ne amma bai kamata ba. Har da haka nan ina zuwa ina kokowa Doso. In fara ma koyon kokowa cikin Gaya, na fara koyon kokowa. Mahaifar Isaka cikin Gaya. Amma ban taɓa gani a yanzu na zo cikin Gaya soyayya ake nuna min. To jama'a, a yanzu haka na taka mota na tai Tawa na sauka, soyayya ake nuna min. In na hau mota na tai Cote d'Ivoire soyayya ake nuna min. Amma mutanenmu ya kamata a ce kwazo ku nuna mana, ku maida mu uwa ɗaya uba ɗaya, shine zai sa a ce kowa ya jinjina mana kowa ne ne. Mu nema ma ƙasar mu zama lahiya. Bai kamata ba a ce, ya kamata a ce mu haɗa kanmu gaba ɗaya yadda manyan mu ke ta ƙoƙarin su gani sun haɗa ƙasar mu ta tahi lami lahiya, sun haɗa kan 'yan ƙasar mu kowa da kowa, in ma Bahillace na kai, in Buzu ne kai, in wane ne kai, ya haɗa kanmu. Bai kamata ba mu da muke so a kawo kwanciyar hankali tsakaninmu muna tashin tashina muna haɗa 'yan jihohinmu. Wannan ba darajar mu bace. Dan Allah dan Annabi mutane, wanda muke so da ku, ku taya ƙasarmu da addu'a, mu san bisa abin da muke. Ku da kanku ku duba ku gani. In ka shiga social media Nijar a yake ji ana faɗi, faɗi kake ana. Wannan ma ai wani abu ne mai girma wanda ya kamata mu kuma mu tsaya yadda manyan nan suka tsaya suna aiki kansu ga sun ciwo kan ƙasan ga.
Mu ma ya kamata mu ba su goyon baya wanda ya kamata a ce a jinjina mu kowa da kowa a kan shi. Haba jama'a, dan Allah da Annabi, ni ban ji daɗin haka ba. Balle ma a ce jihata. Yanzu Zakiru gashi muna kokowa, abokina ne. Amma ka gani mutane sai wasu su ta ɗumumuwa akan komi, masu su ɓata zamantakewa mu fa, wala ba ku iya. Sai dai ku yi haƙuri. Wala ba ku iya, sai dai ku yi haƙuri. Mu fa ɗan kokowa wallahi summa tallahi kan mu haɗe shi. Komi kaga muna yi cikin hilin nan, wallahi mun koma gefe muna kiran juna. In ma kai baka da, kana iya tallafa ma wani, in ma shi baya da kai, shi yana iya tallafa ma. Ka gani? To don haka, don Allah don Annabi jama'a, mu gane ma juna. Mu gane ma juna don Allah, mu fahimci juna. Mu tsaya mu ba manyan mu haɗin kai, mu 'yan ƙasa gaba ɗaya. Mu ba manyan mu haɗin kai, mu san me muke ciki. Wani tashin tashina duka mu aje shi. Yawwa, don haka wanda na ma laihi a cikin wanga maganuwa da na yi, dan Allah shi ya haƙuri, ina mai neman gafara ga kowa da kowa. Na yi wagga magana ne ba don komai ba, don abin da na ji an ce Isaka ya zo nan, ni domin Allah ban gani ba, ina ɗaki, na ji an ce Isaka sai da an ka mai rakiya aka tai da shi komisariya. Kenan wannan ni ba ni ne ake siya ma mutunci ba kenan. Yanzu in na je gobe aka ce Doso sun yi min haka nan, to me za ku cewa ku? To man Allah jama'a, a dubi maganan ga da na yi, mai fahimta ya fahimta da abin da nake nufi. In na je Tawa an ka ce 'yan Tawa sun yi haka nan, me za ku ji kenan? Kenan me ya kamata? Mun yi wasa, mu da Isaka muna wasa, ya kada ni in kada shi. Paske da kayukan da ma Isaka ya min ni ban mai su ba. Kenan yanzu kuma an zo ana yi mishi wannan abu. Ina hawan mota in taka mota in tai har gidansu Isaka. Ina zauwa wajena. Zakiru haka, Zakiru shi ya zo har gidanmu. Ya zo ya ga ma'aihuwata har gidanmu. Na tai na gana shi jama'a. Ku ne kenan ke ta abubuwanku. Mu fa kanmu haɗe yake. Don haka dan Allah dan Annabi, abin da muke so da ku, in ba ku haɗa kanmu ba, dan Allah kar ku yi abin da zai watsa tsakaninmu. Kokowa da ake yi saboda haɗa kan ƙasa ne ake yi, ba saboda tashin tashina ba. Dan Allah dan Annabi, kar ku jawo mana abin da zai koma daga baya a koma dokin inda gare shi. In ba da kokowa ba, ina zan sanin Isaka ko ina zai sani na? In ba da kokowa ba, ina ne zan sanin Zakiru ko ina zai sani na? To don haka wani fa in ba da wasan gaba, har ka zo duniya ka koma ba za ka gane shi ba. To an koma ana tashin tashina jama'a, kuna so ku tada mu da hankali akan abu bai yi ba. Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Abu in ya zo in ba na ban magana ba ne, na ci gaba, dan Allah dan Annabi na wani tashin tashina a bar kawo shi. Maraɗi, Doso, Tawa, Niamey, Zinder, Agadez, Diffa, dukansu Tillabéri, dukansu Nijar ce. Kenan uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kenan baka so ka ma kanka wuƙa daga baya ka koma kana jaje. Dan Allah dan Annabi mu haɗa kanmu gaba ɗaya domin ci gaban ƙasarmu. Na haka ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kuma Ubangiji Allah ya sa an gane da abin da nake nufi. Yawwa, huta lafiya.